Next level, tsaba an raina wa talakawan Bauchi hankali, satar ma a idan su ake a gaban su ba ɓoye ɓoye, saboda an san ba yadda za su. Idan kai gwamna ne, da mutanen jihar ka su mutu sakamakon rashin lafiya da ka gyara kiwon lafiya, wanne yafi? Mun tsefe kasafin kuɗin jihar Bauchi daga shekara ta 2021 zuwa 2024 nan, kuma satar da muka gani a ciki ya bamu mamaki. Na farko dai, Ƙaura ma'aikacin gwamnati ne tun fil azal ɗinsa, albashin ma'aikatan gwamnati ba ɓoye ba ne. A ina ya samo kuɗin da ya gina gidan da ya fi na kowa a jihar Bauchi? Daga sama waɗannan kuɗaɗe suka faɗo ko aljanu ne suka kawo masa? Ko yana gani ba mu lura da yadda farashin ginin sabon gidan gwamna ya tashi daga naira biliyan 6 ya linka kuma ya sake ɗorawa ba? Ina ganin mutanen Bauchi ba su fahimci yawan kuɗaɗen nan ba ne. Biliyan 1 yana nufin naira miliyan guda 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 har sau 1000, wanda za a iya gyara ajujuwa guda 1000, kowane guda ɗaya akan naira miliyan 6. Wannan kenan, banda kuɗin ɗorin da da shi aka gina maka wannan sabon gidan naka. Dama shi Government House, ai mutanen Bauchi ba shi suke buƙata ba tun farko. An fi buƙatar makarantu, amma yau so ma nake na jawo hankalinku domin ku ga asibitocin jihar Bauchi. Bari in zagaya da ku. Ga General Hospital Tafawa Balewa. Wannan kuma babban asibiti ne da ke Gamawa. Ga Mai Kora Clinic, Zaki Local Government. Ga kuma General Hospital Itas Gadau. General Hospital Giyaɗe. Wannan kuma General Hospital Dambam. Nan kuma ga General Hospital Jama'are. Ƙaura, ga makarantar da kai, ko ba ita bace? Makarantar Bakare da ke unguwar gwamna, ko ba nan ne unguwar iyaye da danginka ba? Yaya? Ta yi maka kyau? Ko baka san cewa ba za ka iya ɓoye mutuwar da mutanen Bauchi suke ba sakamakon watsi da kai da kiwon lafiya na wannan jiha? Haka zalika ba za ka ɓoye mana kuɗin da kai da sakataren gwamnatin ka kuka ɗiba da sunan tsaro naira biliyan 67 sun linka na kiwon lafiya naira biliyan 23 da na ilimi naira biliyan 24 daga shekara ta 2021 zuwa 2024. Kalli da kiwon lafiya a halin yanzu, kalli ilimi. Ko baka san cewa mun san inda kuɗaɗen nan suke zuwa ba ne? Yaron wane ne kwanan Turawa suka wa ɗaurin sati 3 saboda kama shi da kuɗaɗen sata a lokacin da ya shiga ƙasar waje siyan gidaje? Waya haka ma ba a taro da badakalar gadojin sama da zaluncin sayan filayen mutane da aka bi da kuma gratuity na 'yan fansho. Ka riga ka cuci mutanen Bauchi, kuma sakayya tun a nan duniya za su fara gani. Saboda haka jama'a, ga tambaya: idan wannan kanin Atikun ya fito takarar neman ciyaman na ƙaramar hukumar ku, za ku zaɓe shi? Ku rubuta min a comment section.